DW ra'ayin malamai.
To jama'a, barkamu da warhaka, sannu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin. Sunana Ahmed Salisu. Kamar yadda aka sani, 'yan kwanakin da suka gabata ne aka gudanar da zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar APC da ke mulki a tarayyar Najeriya. Zaɓukan an yi su ne a jihohi daban-daban na ƙasar a matakai irin na majalisar dokokin jiha da 'yan majalisar tarayya da kuma na gwamna. To sai dai wannan zaɓe ya bar baya da ƙura, inda da dama ke korafin cewar an yi ɗauki ɗora, yayin da su kuma waɗanda suka samu nasara suke bayyana cewar maslaha aka yi ko kuma an yi zaɓe ingantacce. To domin tattaunawa kan wannan lamari da ma jin inda aka haihu a ragaya, mun gayyato Dr. Kabiru Sa'idu Dakata, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. Mun gayyato Barista Abba Hikima, masanin shari'a wanda ya sanya idanu kan wannan al'amari na zaɓe. Sannan kuma muna tare da Dr. Nazifi Wada Mai Gatari da kuma Dr. Kabiru Sufi, waɗanda dukkaninsu masu sharhi ne kan al'amuran siyasa. Muna kuma tare da Latifa Mustapha Jafar, abokiyar aiki a nan zaurenmu na yaɗa shirye-shirye. To bari fara da kai, Kwamar Kabir Sa'idu Dakata, zaɓukan fidda gwani sun gudana. A matsayinka na ɗan jam'iyyar APC, ya ka kalli wannan zaɓuka naku?
A zaɓuka, kamar yadda aka shirya jadawali a mataki na jam'iyya, komai ya tafi kamar yadda aka tsara. Tunda dai idan ka duba ita dokar zaɓe da aka yi wa gyara, dama ta tanaji hanyoyin da za a yi wannan zaɓuka na fitar da gwani. A da kafin wannan gyara ana da hanyoyi uku da jam'iyyu suke fitar da 'yan takarkaru. Akwai hanya ta direct primaries, wanda kamar yadda a Hausance aka sani ko ƙato bayan ƙato.
Haka.
Akwai wacce ake magana ta indirect, shine misali wanda da ake da delegate. Akwai kuma wacce ake kira ta hanyar consensus, maslaha. So a yanzu da aka wannan gyaran dokar zaɓe, sai aka rage hanyoyin suka koma guda biyu. Akwai waccan ta direct primaries, ma'ana ƙato bayan ƙato, da kuma consensus. So a mafi yawan gurare an yi la'akari da wannan abu na consensus, domin shine hanya wacce ta fahimtar juna. Za a zauna a kalli juna, a fito da hanyar da za a rage matsaloli. Mu a jihar Kano an fitar da wayannan 'yan takarkaru, sanatocinmu guda uku, mun san wayanda za su yi mana takara. 'Yan majalisunmu guda 24, mun san wayanda za su yi mana takara. 'Yan majalisunmu na jiha guda 40, mun san wayanda za su yi mana takara.
Kwamar Dakata, da yake kana batun jihar Kano ce, kuma mutane da yawa sun bibi yadda wannan zaɓen fidda gwani na 'yan takara ya gudana a jihar ta Kano. Akwai korafe-korafe nan da can. Bari mu dubi Kano ta tsakiya alal misali. Alhaji Abdulsalam Zaura ya yi korafi da shi da magoya bayansa cewar wannan maslaha da aka shi ba a sa shi a lissafi ba. Mun ga abin da ya faru a karamar hukumar Gwale, inda dan majalisa mai ci ifice daga jam'iyyar saboda batun hana shi takara. Akwai wurare da dama da aka yi magana cewa ɗauki ɗora aka yi har abin ya tada hankali. Mun ga abin da ya faru ma a mazaɓar majalisar tarayya ta Doguwa da Tudun Wada. Me za ka ce dangane da haka?
To wannan maslaha ba wai kawai ɗaki ake shiga fa a yi ba. Shi mai girma gwamna, bisa ga adalcin shi, hatta waɗanda suke jagorori na siyasa, ba wai dogara yake kawai da abin da za su zo su gaya mishi ba. Yana da kunnuwa, yana da idanuwa a duka ƙananan hukumomin nan, yana taɓa alli ya ji meye ya kamata a yi. Idan abin da ya ji a gurin al'umma na ƙasa ya yi daidai da abin da aka zo aka gaya masa, to zai amfani da wannan abin. Idan ba haka ba, to sai ya fito da wata hanyar da za a samu jituwa. Ka yi maganar mai rigar fata, kar ka manta ƙaramar hukumar nan ta Gwale ƙaramar hukumar gwamna ce.
Haka yake.
Saboda haka ya kasa kunne ya jijjime mutane suke cewa. Ka yi maganar AA Zaura. Maganar AA Zaura, AA Zaura ingantaccen ɗan jam'iyya ne wanda muna alfahari da shi.
In kun yarda da ingancinsa, watakila me yasa ba za ku bari a yi zaɓen fidda gwani din ba, kowa tashi ta fushe shi?
Ai mutum ɗaya ne zai yi.
Ni da kai mun yarda mutum guda ne zai yi.
AA Zaura ya cancanta, AA Zaura ya cancanta, haka Malam Ibrahim Shekarau ma ya cancanta. Amma a ƙarshe dai dole mutum ɗaya za a ɗauka. Kuma ina tabbatar maka da cewa irin wannan fushi na magoya baya dama dole ne, kuma za mu zo kafin lokacin da za a shiga yaƙin neman zaɓe, za mu ɗinke mu shiga neman ƙuri'ar al'ummar jihar Kano.
To shikenan, za mu sake dawowa gare ka, Kwamar Kabiru Sa'idu Dakata. Bari mu je ga Dr. Wada Mai Gatari, wanda yake sharhi kan al'amuran da suka danganci siyasa. Ka ji bayanin da Kwamar Kabiru Sa'idu Dakata ya dangane da batun zaɓen fidda gwani, inda ya ambata cewar maslaha suka fi.
Karkata a kai ba ma a nan jihar Kano ba da sauran jihohi, duk da cewar akwai ƙorafe-ƙorafe, shi a nasa lissafin kusan abu ne da za su iya daidaita. Shin a mahanga ta masana harkokin siyasa, ya kai kake kallon wannan al'amari na batun zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC na wannan jikon?
Ya ce masalaha aka yi amfani da ita, wanda kuma ni a tawa mahangar ban wani abin da aka yi bai kai a kira shi masalaha ba. In kuma an kira shi masalaha, to sai dai a kira shi masalahar gwamnoni. Ita masalaha ana yin ta ne kamar sulhu ake nufi. An ce masalaha, ana nufin sulhu. To shi kuma sulhu da kowa da kowa yake tafiya. To wannan kuma su gwamnoni ne kawai suka kalli abin da suke so ko abin da suke tsoro ko abin da aka nemi alfarma a gurin su. Wannan abubuwan guda uku shi suka yi.
In na fahimce ka, kai a mahanga ta mai nazari kan abin da ke kai komo, kamar sulhun bai cika sharuɗan da ya kamata a ce ya cika ba.
To in ka kula da abin da yake faruwa a Najeriya, ai gwamnoni su ne suke juya siyasar Najeriya. To idan kuma gwamna ya ce a ni wane na gani ya dace a je a yi shi, ba za a iya kiran wannan maslaha ba. A demokaradiyya, tunda ana magana ne akan ma'auni na demokaradiyya, ita kuma demokaradiyya abu ne na al'umma. In ku abin nan bai tafi da mutane gaba ɗaya ba, to ba za a iya kiransa da suna demokaradiyya ba.
A lissafinka kamar ba demokaradiyya a wannan maslaha da su gwamnonin suka yi a jihohi, ba wai ma Kano ba, har da sauran jihohi.
A wannan lokacin kotuna sun tauna tsakuwa, an yi abubuwa hukunce-hukunce a kotuna. Za ka ga duk lokacin inda duk aka yi korafi sai ka ji sun to a dawo a yi zaɓe. Kuma mun gani irin kalar zaɓen da aka yi. Akwai wanda muna gani ga sunan suna yawo, za ga an ce 20, sai a ce 40, 50, 120, haka irin wannan kirkidayar aka yi, mutane suna gani kuru-kuru, ga bidiyo nan suna yawo. Saboda haka kenan ashe zuwa aka yi kawai a kare ra'ayin gwamna.
To tun da haka ne, kaga muna tare da Comrade Dakata. Comrade, kaji abin da ya ambata cewar na daidai ba demokradiyya a wannan maslaha ta sannan kuma inda aka yi zaɓen fidda gwani din, kamar yadda ya ambata, akwai bidiyoyi da suke yawo cewar ita kanta kidayar an yi ta ne yanda aka ga dama domin a faranta wa gwamnoni, wato kamar abu ne na ganin ido, abin da ake kira eye service ɗin nan. Me zaka ce dangane da haka?
To ban san jihohin da yake magana ba, ni dai ina faɗar abin da na gani, abin da na sani.
Tunda ka yi magana cewar kai baka san jihohin ba, shi kuma ya ce har bidiyo ya gani, bari mu koma gare shi dakika 10, gaya mana jiha ɗaya, biyu, uku da kaga irin waɗannan matsaloli, sai mu sake koma kan magana kuma da Dakata.
Ai a kamar a Zaria, sabon garin Zaria, a nan ne aka yi irin wannan kidayar, kuma ni dan Jigawa ne. Na ga abin da ya faru a karamar hukumar Mai Gatari, Gumel, Gagarawa, Sule Tankarkar, lokacin da aka je za a yi a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC. Wasu kuma abubuwan tun da a gari na aka yi kuma a gabana aka yi, na kuma gani da idanuna, ba za a iya kiran wannan zaɓe wanda demokaradiyya ta yadda da shi ba.
Bari mu je ga Comrade Kabiru Sa'idu Dakata. Comrade, ka ji misalai.
In na ɗauki misali da ƙaramar hukumar Gwale, saɓanin yadda wasu ƙananan hukumomi ko kuma mazaɓu suke zuwa ma da 'yan takarkarin, gwamna ya ce musu na mataki na farko, ku je ku sulhunta a junanku, ku zo mana da matsaya, tunda kun yadda mutum ɗaya ne zai yi, ku hutar da ni, ku hutar da kanku, ku kawo mutum ɗaya. To saɓanin yadda aka yi a wannan mazaɓu, ita a ƙaramar hukumar Gwale dukansu 'yan takarkarin, har wannan ɗin da aka ce ya fita saboda bai samu ba, cewa ma mai girma gwamna suka yi, mu ƙaramar hukumar Gwale, ƙaramar hukumar ka ce, mun yadda da duk hukuncin da ka yanke. Shi kuma mai girma gwamna ya taɓa alli, ya gana da mutane, ya duba ɓangare daban-daban na cewa to jam'iyyar nan ta APC da za a yi takarkaru a ciki, mu da muka shigo sababbi, mun shigo da wasu waɗanda suke 'yan jam'iyya da shugabancin su da al'ummar su da komai. Idan muka ce duk kowace mazaɓa da muka zo da wakili da yake kan kujera shine zai ƙara yin takara, to ƙarshe za a iya barin su da mukamai kaɗan ko kuma ba a musu adalci ba. Haka aka duba, kamar mu yanzu a APC Gwalan, waɗanda muka samu 'yan tsohuwar APC su ne suka ba da ɗan majalisar jiha ɗan takara, mu muke da ɗan majalisar tarayya ɗan takara.
To amma Kabiru, Kabiru, Kabiru dakata minti guda. Kabiru dakata, idan kai magana cewar akwai ɗan sabo ko kuma tsohuwar jam'iyya, na ɗauka ku 'yan siyasa ko da mutum ya shekara 100 a jam'iyya da wanda ya shigo rana guda, duka uwa ɗaya uba ɗaya kuke narkewa ku zama. Me yasa a Kano aka samu wannan rarrabuwa? Zaka ji ana 'yan legacy da kuma sabbin shigowa.
Ai ba wani magana, duka duka ɗaya ne, ko yau ka shigo matsayinka ɗaya,
Amma yanzu nan kake magana cewar ɗan tsohuwar APC.
Shi nake gaya maka, ai issue ne na equity, ai ba equality. Bayan equality ai akwai equity. Ok, kai shikenan yanzu lauma biyu ta ishe ka, shikenan ni kuma lauma uku ta ishe ni, amma sai na ajiye lauma biyar, kai baka da ko ɗaya na cinye. Ai akwai equity.
To shikenan, to bari zan sake dawowa gare ka, bari mu je ga Barista Abba Hikima Fage. Barista Abba, na san daga lokacin da aka fara wannan zaɓe na fidda gwani musamman na jam'iyyar APC ka sanya idanu, ya ka kalli shi kansa wannan zaɓe?
Gaskiya ne na sanya ido akan abubuwan da suka faru a gwaya da dama, a musamman zaɓen fidda gwani da aka yi a babbar jam'iyya mai mulki ta APC. Kuma bayan sadan ma da na yi, misali akwai kisa-kisa yanzu haka a hannuna da korafe-korafe na mutane wanda suka kawo ofishina, wanda a ciki suke zargin ba a yi musu adalci ba. Kuma yanzu haka ma mun yi nisa a cikin bincikenmu na abubuwan da suka faru, wato abubuwan da ake magana ɗin. Abin da zai baka mamaki, wato abubuwan da ake yi a cikin party politics, wato siyasar da ake ta cikin gida a cikin jam'iyyu, musamman kuma da jagorancin ta jam'iyyar APC din, wato abu ne na takaici, domin a Najeriya dimokuraɗiyya muke yi, amma kuma jam'iyyu ake zaɓa ba mutane ba. Kuma kowa ya ga abubuwan da suke faruwa kusan a cikin zaɓen dugari na yadda ake samun wato abubuwa na sa hannun gwamnati da wasu abubuwa na karfa-karfa da suke shiga cikin abubuwa na shari'a kanta, su shiga su daddamula abubuwa. Ba wani ɗan Najeriya da yake buƙatar wani ƙarin bayani sabo akan wannan. To kuma ɗaya daga cikin hanyar da suke bi gurin tabbatarwa cewa sun yi ɗauki ɗora, sannan kuma an tabbatar da siyasar biyayya ga ubangida kawai, ba cancanta ko kuma wani abu na abubuwan da suke yi, wato kawai ne zama cewa wanda mutum yake so shi ne zai ci, ba wanda jama'a suke so ko kuma wanda jama'a suka zaɓa ba. Wato shine a cikin abubuwan da suke faruwa a cikin zaɓen fidda gwani, wanda zaka samu cewa shugabannin wato suna yin abin da ake kira imposition, wato a ƙaƙabawa mutane wanda ake so, ko suna so ko ba sa so. Kusan akwai wanda aka yi wannan ta hanyoyi da dama. Wasu za a musu hanya ta hanyar ba su baki ko kuma a ɗaure su da wani igiyar zato, in mutum bai yi ba har tsoratarwa an yi. Akwai abubuwa na hujjoji a gabana wanda suke nuna cewa shugabanci na gwamnati ta jam'iyyar nan ta APC musamman, wato har tsoratar da wasu daga cikin 'yan takarkari sun yi, wanda kuma wannan baya cikin abin da doka ta yi magana. Sashi na 84 na tsarin mulkin, na tsarin gudanar da zaɓe, ya faɗa cewa hanyoyi biyu ake bi, wato da zaɓe na ƙato bayan ƙato da kuma maslaha. Amma ya faɗi cewa me maslaha an kai gaba, ya kuma faɗi ya ake yin zaɓen ƙato bayan ƙato ɗin. To musamman ita maslaha ɗin, mun ga yadda aka yi ta, wasu da dama ba su dama sun cike fom ba, wato fom ɗin kanshi na expression of interest kenan, akwai waɗanda ba a saida musu ba, akwai wanda sun biya kuɗi ba a ba su fom ɗin ba. Wato idan ko baka siyi fom ba, ka'idar zaɓe da shari'u da muke da su, wato shine iya wanda ya cike fom ne kawai ake iya wato bari ya kai ƙara. So hanyar da suke shine ko dan kan mutum ya kai ƙara ma, ba ma a saida maka fom ɗin ba, duk da ka biya, ga rasitan wanda suka biya ɗin na, amma ko ba fom a hannunsu. Saboda me? Saboda sun san cewa idan an je kotu za a buƙaci fom. To kaga in ba su da fom, sai abin ya zama cewa yayi wahala kenan.
Barista Abba Hikima, zan sake dawowa gare ka musamman kan hukuncin da kotu ta yi a baya-bayan nan kan shi dai wannan batu na zaɓe na fidda gwani. Dr. Kabiru Sufi, idan kana jina.
Ina jin ka.
Ka ji abin da Barista Abba Hikima ya faɗa, irin kusakurai da aka samu lokacin, ko kuma ce ƙorafe-ƙorafe da suka samu a matsayinsa na lauyoyi dangane da shi wannan zaɓe. Shin in ka dubi irin waɗannan matsaloli, kuma ga zaɓen gama garin duka-duka bai wuci wata 7 zuwa 8 ba, kamar wani irin tasiri waɗannan matsaloli na shiga kotu kan wannan zai ga shi kansa zaɓen?
To ba gaskiya ne dukkanin abin da ya faɗa na tanade-tanade doka game da maslaha ɗin da kuma shi kansa zaɓen ƙato bayan ƙato ɗin gaskiya ne. Akwai dalilai da suka sa kuma watakila aka ɗauki wannan matsaya ta guda biyun. Na ɗaya, saboda tunda aka dawo batun shi director primaries ɗin, an lura akan cewa akwai yiwuwar samun irin waɗannan matsalolin da muka ga a halin yanzu an fuskanta. Kamar yadda Dr. Dame Gatar ya faɗa na wajen kidayar ma da wajen yadda aka gudanar da shi ɗin, duka an yi wannan hasashen. Shi yasa aka fara ba da damar yin ita kanta maslahar kafin a kai ga yin zaɓen in bata yiwu ba.
To kuma kamar yadda Barista Abba Hikima ya faɗa, akwai tanade-tanaden doka na sa hannun duka waɗanda suka shiga cikin maslahar kafin a cin maslaha ta tabbata, wanda a lokuta da dama ba a ga tabbatuwar hakan ba. A to gaskiya wannan ya jawo wato rashin gamsuwa daga ɓangarori da dama na wanda suka shiga zaɓuɓɓukan. Kuma ba ma san an kai ga matsayar tattara ƙorafe-ƙorafen da kuma batun shiga kotu ba. Wanda kuma idan har hakan ne, sai mu jira mu ga wani hukunci kotunan za su tanadar. Kamar yadda kaɗan yi matashiya, an ga wani hukunci da ya fita a baya-bayan nan wanda jam'iyyar Youth Party ta kai a ta kalubalance ta kanta hukumar zaɓen, kuma ta yi nasara. To shi kansa idan har an tattara wato ƙorafe-ƙorafen kuma an miƙa wa kotuna, ina tsammanin za a iya samun gyara akan kurakuran da aka aiwatar a su waɗannan zaɓuɓɓuka na cikin gida. Kamar yadda aka kalubalanci ta hukumar zaɓe, su ma kuma jam'iyyun a iya kalubalantar su. Da dai barista ya faɗi cikas da suke samu na rashin samun bayanai da kuma batun ma cewa gaskiya ne akwai waɗanda ba a ba su fom ɗin ba da sun biya kuɗi, wanda kuma wannan ya sa ba su cika wata ka'ida ba. To dukkan waɗannan abubuwa ne da ina ganin za a iya kalubalantar su a kotu, kuma kotuna na iya gyarawa, duba da cewa yanzu an samu gyara na batun jadawalin zaɓen da ita da hukumar zaɓen ta dage a kansa. Yanzu an ce a koma kan jadawalin zaɓen da yake a cikin ita dokar zaɓe ta shekara 2026. To wataƙila wannan na iya ba da dama a iya gyaggyara abubuwan da suka faru a cikin zaɓuɓɓukan cikin gidan da aka gudanar.
To barista Abba Hikima, kaji Dr. Sufi ya ce kila hukunci na wato jam'iyyar Youth Party da wata babbar kotu ta yi zai iya getta al'amura. Kai a mahangarka ta wato ainihin lauya, ya kake kallon wannan al'amari? Shin zai gyara ne, ko kuma wataƙila idan aka tafi kotu ta gaba aka sauya hukuncin, aka tafi kotun koli shi ma wani hukunci na daban ya bayyana, ba zai haifar da rudani ba ga harkar gabaki ɗaya?
To, rashin adalci ne maganan gaskiya an riga an yi shi a wannan ƙasa, tunda INEC ta riga ta fitar da timetable wadda take ko kuma jadawali wato wanda yake ya ci karo da doka karara, kuma tun lokacin da suka fito mun dudduba, mun yi jan hankali ma akan irin wannan abubuwa. To amma abin da ke faruwa yanzu, idan aka je kotu na gaba ya zama cewa wani ya yi sakaci bai ba abin da INEC ta faɗa ba, ya zama kuma cewa an tafi kotun gaba, kotun gaba kuma ba mamaki saboda wani dalili ko na lam'a ko na wani abu da ya kamata a ba wai lalle gaskiya ko rashin gaskiya Youth Party ba, domin mutum yana faɗa shari'a ne ba wai dan kawai iya gaskiyarsa ta abin da ya faru factually a ƙasa ba. Akwai abin da mutum bai cika na shari'a ba zai iya faɗuwa ko da ko yana da gaskiya. To idan ya zama cewa wani dalili irin wannan ya faru, ya zama cewa Youth Party ba su nasara a Court of Appeal ba ko Supreme Court, to sai abin ya zama ya jama duk wanda ya amfani da iya wannan hukuncin wani irin ciwo wanda ba shi kenan ba, domin mutum zai iya zuwa ya yi wani abu bayan jadawalin, kuma ya zama cewa in shari'a ba ta yi ba, kaga jadawalin nake ne zai aiki wanda yake ƙasa yanzu, wanda kuma wannan zai iya sakawa wato ya zama cewa wanda aka tabbatar ya zama bai tabbatu ba. To ala ayi halin, abin da nake so in ce shine wato wannan hukunci da kotu ta yi lallai ya canja abubuwa, domin ita INEC wato haramun ne a kanta a dokar Najeriya ta yi timetable ko guideline wanda ya ci karo da Electoral Act, kamar yadda shi kuma Electoral Act, dokar zaɓe kenan ta ƙasa, ita kuma ba ta ci karo da tsarin mulkin Najeriya ba. To misali, wannan timetable ɗin, ɗaya daga cikin abubuwan da aka ba INEC dama ta yi ne, ta faɗi cewa misali zan baka ƙwaya ɗaya, wato jam'iyyu za su daina yin campaign ranar 14 ga wata, musamman a zaɓen shugaban ƙasa. Bayan kuma doka ta ce kwana 20 da 24 hours ne, awa 24 ne kawai mutum zai daina yin zaɓe, zai daina yin wato campaign. To kaga zai kama 15 kenan. Saboda haka wancan abu da ta faɗa ba daidai ba ne na cewa 14 ga wata za a daina. Sannan kuma ƙari akan wannan, wato magana akan cewa rijista ɗin members za a kai ta ne kafin 21 ga wata, wanda ya riga ya wuce ma rijistar wato mambobin jam'iyya, wanda babban magana ce ita kanta wannan a harkar zaɓe, da kuma deadline da aka ba da na cewa daga 30 ga wannan wata da muke ciki ko 31 ne, wato shi ma za a rufe duka wani zaɓen cikin gida, wanda doka abin da take cewa jam'iyyu sa iya yin duka wannan abu da suke so su yi, su aika da waye zai musu shugabanci kafin akalla kada ya zama ya gaza kwana 120 kafin zaɓe na gama gari, wanda kuma yanzu akwai sama da wannan kwanaki. Kaga kenan haramun ne INEC ta rage kwanakin da doka ta bawa jam'iyyun nan su yi. To saboda haka irin abin da ya faru kenan da ya sa aka je wannan shari'a aka yi ta, kuma kotun kamar yadda ake zato, domin abu ne yake kururu, ta fito ta goyi bayan Jam'iyyu da duk sauran mutanen da suke kallon abubuwa ta fuskar ta mahangar shari'a cewa lallai INEC ta yi ba daidai ba da ta fito da wani jadawali wanda ya ci karo da abin da yake rubuce a cikin dokokin zaɓe. Amma illar shine wato an riga an cuci mutane yan wanda su siyasa ko kuma jam'iyyu yanzu, saboda duk abin da ya zama a kotu yake to zai iya yin dama ko ya hagu. So saboda haka idan yayi nan inda ake so din, ka iya cewa duk wanda bai yi amfani da jadawalin INEC ba ya sha kenan. Idan kuma so ko wani dalili ne ya zama cewa ba a yi nasara ba a kotun sama, to yanzu kaga kenan abin da doka ta ba da dama a yi, INEC ta bankara ta yi ba daidai ba, kuma ta sha sakamakon technicality da ake samu a cikin abubuwa na shari'a.
To madala barista Abba Hikima Fage. Latifa Mustapha Jafar, mun ga yadda zaɓen nan ya kai ya komo, kuma iyaye mata mun ga ƙarancin fitowarsu a cikin wannan harka, yayin da waɗanda suka fito ba su kai labari ba. Shin me ke faruwa ne a wannan jiko?
To ai ba a wannan jikon bane kaɗai, Ahmad Salisu, dama iyaye mata suna fuskantar wannan ƙalubale a duk lokacin da aka ce za a gudanar da zaɓe a Najeriya, saboda ko da an ce an ba su fom kyauta wai dan saboda a ba su ƙwarin gwiwa su fito takara, in suka fito takarar ba shine yake nufin za a zaɓe su ba. Na farko dai akwai abin da al'ada ce ƙarara ita take hanawa, kuma sannan sai mutane su fake a ƙarƙashin lemar addini su ce addini ne ya haramta wa mace yi. Wanda akwai malamai da yawa da suka rinka ba da fatawar cewa ba inda aka hana mace ta fito ta yi shugabanci na al'umma da sauransu, amma kuma har yanzu musamman a ƙasar Hausa, a Najeriya gaba ɗaya, amma musamman a ƙasar Hausa ko in ce a arewacin Najeriya, zaka ga cewa mata ba sa samun wannan damar, kuma mafi akasari akan fake da addini ne. Wasu kuma matan ba su da kuɗi ne, saboda kuɗi shine yake magana a siyasar Najeriya, ko muna so ko ba ma so dole mu saka wannan abin.
Wasu jam'iyyar, Latifa, suna ƙoƙari wajen ware wani kaso ga su dangin ko kuma ce iyaye mata domin su yi takara duk da cewar babu kuɗin.
Mafi akasari kasan fa a baki ne. A baki ne ba a aikace ba, kuma su matan nan in suka fito mazan ne za su taɗiye su su hana su zuwa ko ina, saboda dama mazan ne suka fi yawa a siyasar har yanzu. Mata da sauransu yanzu suke rarrafe, ba su ma fara koyar rarrafen ba tukunna.
Kabiru Sa'idu Dakata, Latifa ta ce ku maza da ke cikin jam'iyyun siyasa ku ne kuke taɗe matan, kuke hana su rawar gaban hantsi. Dakika 30 kaɗai kake da ita, me zaka ce game da haka?
To wannan al'amari yanzu ya canja a jihar Kano. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya shimmatu domin ganin an rufe wannan wagegen giɓin. Yanzu yana tabbatar mata da cewa 'yar majalisa da za ta mana takara a mazaɓar Gari da Tsanyawa ita ce Honorable Aisha Ɗandaɗi. So mu mun fara, kasan ba wai rana ɗaya za a wayi gari a ce muna da 'yan majalisun tarayya 40 a ce a yi 20-20 ba, a'a, sai an fara gwadawa.
A gurguje, Comrade, a ce an koma tafarkin demokradiyya tun 1999 sai yanzu ne ake gwaji. Wani idan ya ji wannan magana zai ce ba ku amincewa matan ba. Dakika 10 kaɗai kake da ita saboda an fara ɗaga mun hannu.
Eh to ai ko Bature ya ce "Is better late than never." Ga su Professor Kabiru Sufi nan za su faɗa ma. Ai a riga ka bacci ne a riga ka tashi, kuma kai abin kana bacci shine matsala, amma mu yanzu mun farka. A jira gaban Allah yadda za a samu canji gagarumi a jihar Kano.
To madalla, to barin kare da Dr. Megatari. Dokta, mun ji irin kusakuran da suka faru, mun ji sato kasa katsi, mun duba ɓangaren mata da irin kalubalen da suka fuskanta a wannan lokaci na zaɓen fidda gwani da suka nuna cewar an yi watsi da su. Cikin dakika 30, idan za ka ba wa 'yan siyasan nan shawara a matsayinka na masanin wannan harka, kamar me da me za ka ce musu domin a inganta a zaɓukan gaba?
A riƙa barin al'umma suna yanke hukunci, ba a je a misali a ce ra'ayin misali kawai da an kalli wanda gwamna yake so sai a je gindinsa a tare. Wannan ba demokaradiyya ba ce. Ita demokaradiyya abin da ta ce shine mutane ne suke yanke hukunci. To a kyala mutane su yanke hukunci, tunda biyayya yanzu abin da ake yin zaɓe a Najeriya shine biyayya ga shugabanni. Biyayya ga shugabanni. Kuna maganar Dawakin abin nan Tudun Wada da akwai ɗan majalisar tarayya da na ga ɗazu da safe yana godiya, da ya tashi bai gode a mutanen yankinsa ba, gwamna ya ce mai girma gwamna ya ce in je in yi. So in kuwa ra'ayin gwamna aka yi, to ba demokaradiyya aka yi ba.
To madalla Dr. Mai Gatar, muna godiya gare ka, muna godiya ga Dr. Kabiru Sufi da Comrade Kabiru Sa'idu Dakata da kuma Barista Abba Hikima, sai abokiyar aiki Latifa Mustapha Jafar da ke tare da ni a cikin wannan zaure. A madadinsu da sauran dangi na nan sashen Hausa, Ahmed Salisu ke muku bankwana daga nan Bon.